A Najeriya, gwamnatin wato yayin da ake ci gaba da fama da matsalar tsadar rayuwa, yanzu haka akwai ɗimbin ma'aikata da ke aiki ƙarƙashin ma'aikatan gwamnatin tarayya aƙalla 90 da har yanzu ke jiran a biya su albashin watan Janairun da ya gabata. A cewar waɗanda matsalar ta shafa, rashin samun albashin ya ƙara jefa su a cikin kuncin rayuwa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto tare da wakilin Kabir Yusuf daga Abuja.
Ina cikin wanda ban samu salary ba. An ce in je of service, na gaji, duk takalmi na kwaɗe. Wai bai capture number suna ake capture, ban sani ba. Tun da Allah yana a duniya, ban taɓa ganin rayuwar da muka shiga kamar wannan rayuwa ba, wallahi wallahi.
Malam Yushau Lawan kenan, ɗaya daga cikin ma'aikatan da ba su samu albashin nasu ba, yake nuna fushinsa. Shi ma Malam Umar Garba cikin ɓacin rai sai ya ce.
Ba wani abun da muka samu, ga lalurorin yau da kullun, za a ci abinci, ga al'amura sun yi ma mutane yawa, ga tsadar rayuwa, amma har yanzu ba wani abun da muka gani. Sai dai Allah shi kyauta wannan ƙasa, abun da muke ciki gaskiya sai dai addu'a.
Amma Malam Hamisu Dauda bayyana irin dalilan da suka jawo tsaikon albashin yayi mai da ake faɗa musu yayi.
Wasu suna alakanta cewa rashin biyan albashin ba kuɗi sosai a ƙasan, wasu kuma suna cewa dalilin da yasa akwai agencies da ake so a cire musu dan wani allowance allowance, shi yasa aka samu wannan dan tsaiko. Gwamnati ta alkawarin cewa an samu dan matsala ne, kuma sun yi alkawarin za su gyara matsalolin, za a dinga samun albashi a kai kamar yadda suka.
Sai dai kafin tashi daga aiki a yammacin jiyan, wasu irin su Malam Jibrin Ibrahim Ticha sun ce hakan su ya cima ruwa, albashinsu ya shiga asusunsu.
Gaskiyar magana, mun samu albashi, amma sai an shiga wani wata da kwana 10 ko kuma da kwana 9 ko da kwana 8 haka. Tun November haka ake biyan mu har yanzu. Ba taba biyan mu wai wata ya kare ba, a'a, sai an shiga wani wata da kwana 10 ko da kwana 9 haka din. Amma gaskiya mun samu.
Duk ƙoƙari ne domin jin ta bakin mahukuntan ya ci tara. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya dai, ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayyana cewar idan har tsadar rayuwar da ƙasar ke fama da shi ya ci gaba, ko shakka babu ba ta da zaɓin da ya wuce ta mika buƙatar neman naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. A wata zantawarsa da manema labarai ya ji a jero, ya koka da yadda rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya tsada tun bayan hawa mulkin shugaba Bola Tinubu sakamakon cire tallafin man fetur da wasu manufofin kuɗi da ya ce dole su kalubalance su. Ƙungiyoyin fararen hula a Arlit da ke arewacin jamhuriyar Nijar na nuna damuwa kan ingancin rayuwar da al'ummar yankin, wato ingancin ruwan da al'ummar yankin ke sha. Wannan kuwa lura da yadda ake share tsawon shekaru ana aikin haƙo makamashin uranium wanda ke da matuƙar haɗari, amma ba tare da an ɗauki matakan da suka dace domin hana gurɓata muhalli ba. Almustapha Alhassan shine shugaban ƙungiyar da ake kira Agri Inman da ke fafutukar kare muhalli a yankin, ga kuma abin da ya shaida mana.
Wanda ya bamu tsoro, wanda yake bamu, wanda ya rikitar da mu, akwai Cominak wannan da ta yi shekara 40 tana tono uranium. Da take tonon shi ta take zub da wannan kashin abin da za a kira wannan uranium wanda ke ce ma iperit. Shi kuma wannan yana da ruwan acid. To ruwan acid kin nan su ne suka samu dama suka taka kasa, suka bata ruwa na kasa. Tunda dai shekara 40 suka yi, tunda ƙarƙashin wannan uranium kin da suke zub da babu leda, babu komi kasa. Wanda muka yarda da su, su ma su yi mana awo, mu zo mu gani awo da wanda muka yi da wancan ya suke, waye mai gaskiya, shine buƙatar mu.
Kalaman Almustapha Alhassan. Bangaren adawa a Ghana ya kalubalanci matakin gwamnatin ƙasar na sauya lokacin babban zaɓe ta hanyar dawo da shi baya daga watan Disamban shekarar nan da aka tsara zuwa watan Nuwamba. Dan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa a Ghana, John Mahama, ya ce wajibi ne a gudanar da zaɓen kamar yadda aka saba, wato kamar yadda aka tsara, maimakon sauya lokacinsa wanda zai hargitsa tsarin jam'iyyoyin siyasa na tunkarar zaɓen. Mahukuntan Chadi sun baza jami'an tsaro don fara aikin laliban likitar nan 'yar ƙasar Poland da aka yi kirkuwa da ita makon jiya lokacin da take tsaka da aikinta na sa kai a asibitin St. Michael da ke yankin kudancin ƙasar. 'Yan bindigar dai sun sace likitar 'yar sa kai ne tare da sakin abokin aikinta ɗan ƙasar Mexico.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kakkausar suka kan abin da ta kira take haƙƙin ɗan adam a Senegal sakamakon kaman da jami'an tsaro ke yi wa masu zanga-zanga, wato masu ƙalubalantar matakin shugaba Macky Sall na sauya lokacin zaɓe. Zuwa yanzu dai an kashe mutane uku tare da jikkata ɗaruruwa, yanda a ɓangare guda aka kame wasu gwammai, batun da Amnesty ke cewa ya saɓa wa dokokin faɗin albarkacin baki. Gare abin da Sidi Gassama, shugaban ofishin na Amnesty a Senegal, ke cewa.
Les arrestations continuent parce que la police et la gendarmerie
Ana ci gaba da kama masu gudanar da zanga-zanga kasancewa 'yan sanda da jandarmomi na amfani da na'urorin zamani da aka sani da jirage marasa matuƙa domin tantance duk mutanen da ke kawo ko kuma ke bayar da goyon baya ga masu zanga-zanga. Akwai da dama da suka samu raunuka ko daga cikin waɗanda ake tsare da su, akasarinsu sun samu rauni ne a yayin zanga-zanga ko suka fuskanci musgunawa a lokacin da aka isa da su barikin 'yan sanda. Mun shigar da ƙara zuwa kotun birnin Dakar kasancewa suna sane da wannan gangami. Da izini muke gudanar da haka cikin lumana da kwanciyar hankali. Muna amfani da haka domin shigar da kokenmu ga ministan cikin gida Sidiki Kaba na gani ya umarci babban alkali mai shigar da kara na birnin Dakar na gani ya bayar da amincewarsa. Wannan barazana da musgunawa da ake fuskanta yayin wannan zanga-zanga na zuwa ne a wani lokaci da samun 'yancin gudanar da zanga-zanga ya kaura, wanda hakan ke tunzura matasa ɗaukar mataki fiye da yadda ake kyautata zato, wanda ƙarfin da jami'an tsaro ke amfani da shi ya zarce nasu.
Kalaman Sidi Gassama. Ƙungiyar ECOWAS ta aike da tawaga ta musamman zuwa Senegal a jiya Litinin da tattaunawa da mahukuntan ƙasar game da halin da ake ciki biyu bayan rikicin siyasar da ya dabaibaye ta tun bayan sanar da matakin ɗage babban zaɓe. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci ƙasashen da ke ƙawance da Isra'ila irin su Amurka da su dakatar da turawa ƙasar makamai yanda ake ci gaba da kashe dubban mutane a yankin Gaza. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto.
Shugaban diflomasiyyar ƙungiyar ta EU Joseph Borrell, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a Brussels, ya ce kisan da sojojin Isra'ila ke yi a Gaza ya kai kololuwa. Ya ce idan har shugabannin ƙasashen duniya sun yarda cewa ana kisan da aka ga dama a Gaza, lallai kuwa dole a dakatar da tallafin makaman da ake bawa Isra'ila domin rage kisan da ake yi wa al'ummar Falastinu. Babban jami'in ya kuma ciciki furcin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ke cewa akwai buƙatar a kwashe Falastinawa sama da miliyan 1 da ke zaman tsira a yankin Rafa. Yana mai cewa ina yake son a kai waɗannan mutane, ko dai duniyar wata Isra'ilan take ƙoƙarin miƙa su ne? Yayin da ta sha alwashin share Hamas daga doron ƙasa, Isra'ila ta ƙaddamar da manyan hare-hare a zirin Gaza, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum 28,064, kuma yawancinsu mata ne da ƙananan yara.
Shugaba Joe Biden na Amurka ya karɓi bakoncin Sarki Abdullah na Jordan a fadar White House, ziyarar da ke zuwa duk da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, yaƙin da Amurkan ke goyon bayansa ta hanyar baiwa ƙasar makamai. Bayanai sun ce ganawar Biden da Sarki Abdullah za ta mayar da hankali kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ilan a Gaza da zuwa yanzu ya kashe Falasɗinawa kusan 30,000. Ƙasashen Faransa da Jamus da kuma Poland na shirin ƙarfafa wata sabuwar alaƙa a tsakaninsu da nufin ƙalubalantar barazanar Rasha a gabashin Turai. Shirin ƙarfafa alaƙar na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin Ukraine ke shirin cika shekaru 3 cif da faruwa. A ɓangare guda, shugaba Vladimir Putin na Rashan ke ƙara ƙarfi, batun da ke matsayin babbar barazana ga tsaron yankin na gabashin Turai a cewar ƙasashen uku. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Nasiru Sani, barka da shigowa.
To, sannu da aiki.
An gaishe ka.
Yawwa, to za mu fara ne dai da labarin wasanni da wani labari mara daɗi da ya faru a ƙasar Indonesia bayan ana tsakiyar buga wasa. A wani mummunan yanayi a wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Indonesia a ranar Asabar da ta gabata, yayin da tsawa ta faɗo kan Septian Rahardja, kuma ɗaya wato wanda ya mutu daga baya sakamakon raunuka da ya samu.
Wani faifan bidiyo ya ɗauki ainihin lokacin da tsawar ta buge mutumin ɗan shekaru 35 inda ya faɗa filin wasa na Siliwangi da ke Bandung a yammacin Asabar ɗin.
Eh.
Raharja na fafatawa ne a wasan sada zumunci tsakanin ƙungiyar FLO FC Bandung da FBI Subang lokacin da tsawar ta faɗo a kan shi da misalin ƙarfe 4:20 na yammacin agogon ƙasar.
Eh. Haka.
Rahotanni daga kafafen yada labarai na cikin gida PRFM News sun bayyana cewa a zahiri yana ci gaba da jan numfashi bayan kuma daga baya ya ce gagarinku.
Haka.
To a ɓangare na daban kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na cikin wani tashin hankali bayan da Real Madrid ke gabanta da maki 10 a gasar La Liga.
Eh.
Koci na Barcelona Xavi yana fuskantar suka daga magoya bayan ƙungiyar akan rashin samun sakamakon da ya dace.
Haka.
A wasan da ƙungiyar ta buga a ƙarshen mako da ta yi a takunan doki 3-3 kenan da Granada, Barcelona na mataki na uku akan teburin gasar na Liga da maki 51 a cikin wasanni 24 da ta buga.
Eh. Haka.
Ta yi nasara a wasanni 15 da ta buga, kunnen doki uku, sannan kuma ta sha duka a wasanni shida.
To fa.
A kwanan baya dai Xavi ya bayyana cewa a ƙarshen kakar wasanni zai yi murabus daga mukaminsa na mai horaswa, duk da cewa ita dai ƙungiyar akwai zaratan 'yan wasanta da suke da rauni wanda ake ganin cewa shi ne silar rashin samun nasarar da ƙungiyar ke yi.
Eh. Eh.
Rahotanni da na cewa akwai yiwuwar za a iya sallamar Xavi daga mukaminsa in har bai samu nasara akan wasan da za su kara na zakarin Turai wato Champions League a ƙungiyar Napoli ba.
Eh.
Hukumar ƙwallon kafar ƙasar Argentina kuma ta aikewa shahararren dan wasan nan nata Lionel Messi gayyatar buga mata gasar Olympic na shekara ta 2024 da ƙasar Faransa za ta karɓi bakonci.
Haka.
Nasarar da Argentina ta samu a wasan neman gurbin zuwa gasar Olympic da ta doke ƙasar Brazil da ci 1-0 shi ya ba wa tawagar ta Argentina damar zuwa gasar.
Mm.
Lionel Messi yana cikin tawagar 'yan wasan da suka taimaka wa ƙasar wajen lashe kofin duniya.
To an gaishe da Nasiru Sani.
Ta sanar da aiki.
To sannan a hankali rikici tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar na neman rikidewa zuwa rikici tsakanin Najeriya da Nijar, ganin irin matakan da ƙasashen ke ɗauka da kuma zafafan kalaman da ke fitowa tsakanin ɓangarorin biyu. Bayan rufe iyakoki da kuma katse wutar lantarki, yanzu haka ƙasashen biyu sun katse zirga-zirgar jiragen sama a tsakaninsu. Dangane da tasiri ko illar da wannan matsala za ta yi wa waɗannan ƙasashe biyu da ke da alaƙa mai ɗimbin tarihi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. El Harun Muhammad na cibiyar kula da manufofin ci gaba da dangantakar ƙasashe da ke Kaduna, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. El Harun Muhammad, wani nazari kake akan wannan rikici da ke tafiya yanzu?
Eto wannan rikici ya auku ne saboda rashin fahimtar tarihi da kuma bashi muhimmanci. Alaƙan da ke tsakanin Najeriya da Nijar alaƙa ne sama da shekara 1000 tun kafin Turawan mulkin mallaka su shigo. Turawan mallaka suka zo suka yi abin da suka yi. Suka ce sun ba da 'yanci. To wannan yana da tasiri wanda mutumin Katsina da Maraɗi da Maiduguri da Tawo duk abu ɗaya ne. Amma mulkin mallaka sai ya ce a mutumin Katsina ɗan uwan shi shine mutumin Enugu. Mutumin Maraɗi ba abin da ya haɗa shi da mutumin birnin Kebbi. Kaga ai wannan haɗaka ba ta yi ba. To rashin fahimtar wannan tarihin shi ya kawo wannan abu ya zama na har Turawa suka samu kafa su rikita al'amura. Na biyu, ita ƙungiyar ECOWAS da aka kafa ta yau shekara 49 a matsayin ƙungiyar da za ta haɓaka kasuwanci da zai taimaka wajen yaƙan talauci, samar da aikin yi. To ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta gaza a wannan fannin, har wasu ma suna ganin ai in ma sun fita ba komai. Na biyu, akwai zargi da su mutanen Nijar suke yi, ko in ce gwamnatin Nijar, cewa akwai alamun ana amfani da gwamnatin Najeriya wajen tada fitina tsakanin ƙasashen guda biyu.
Yau Najeriya ta katse wa Nijar wuta, ta rufe iyakokinta, ta kai ga ƙasashen biyu sun katse sufurin jiragen sama tsakaninsu.
Ai wannan gaba da gaba ne ake yi, kuma ba hikima ba tunani. Masu tsara hulɗa da ƙasashen duniya na Najeriya ba su yi zurfin tunani ba. Ai alakan da ke tsakanin Nigeria da Najeriya ya wuce a ce an katsa wannan wuta. Wasu ma suna zargin ai katsa wannan wuta bai cikin kundin ita ECOWAS. To zai ba ƙasar Nijar dama ta samar da wutan kanta, wanda idan ta haka zai cutar da Najeriya cutarwa mai muni, saboda ƙasar Nijar tana da arzikin uranium. A duniya ita ce ƙasa na bakwai a wannan arzikin. Wannan sinadarin ana amfani da shi wajen samar da makamashin wutar lantarki. Akwai yiwuwar Nijar za ta yi amfani da ƙasashen da take hulɗa da su, irin su China, su Rasha, ƙasashe ga su nan suna ta buƙatar su zo a ba su dama su sarrafa wannan sinadarin wajen haɓaka ayyuka na ci gaba a ƙasar. To wannan zai kawo tarnaƙi ma Najeriya.
Kamar ta wace fuska ku kuke nazarin irin matakan da ya dace a bi domin kawo ƙarshen matsalar?
Akwai abin da ake cewa personal diplomacy, wato a duba mutane masu kima, masu daraja a ƙasa, wadda idan suka je suka magana za a duba kimar, a duba darajar, a saurare su. A irin wannan ne malaman addini suka je, a irin wannan sarakuna suka je, wanda kuma gwamnatin sojoji sun saurare su.
Da yake yanzu ta gaza, ina mafita?
Ai mafita dole dai a dawo.